Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Abin da nake so da kai shine yanzu zan raba dakaruna zuwa kaso biyu, zan bar kaso guda a nan waɗanda na san cewa ba za su yi biyayya a gare ni ba. Ɗaya kason kuwa waɗanda na tabbatar da cewar masu yi mini biyayya ne, za mu tafi tare da su zuwa ƙauyen Lamrash, inda za mu sadu da Gimbiya Zuslaima. A can ne za mu tattauna, mu tattauna sosai kuma mu yi shawara a kan sauran ƙabilu biyu da ya kamata mu tuntuɓa waɗanda za su taimaka mana. Ko da yake ina matuƙar jin tsoron lokaci, domin tabbas nan da cikar kwana 33 sarkin yaƙi Jauhar zai iso nan ɓangaren tare da dubbannin dakarun yaƙi masu farautar ƙabilar ku. Lallai ya zama wajibi mu hanzarta samun waɗannan ƙabilu biyu kafin isowar su sarkin yaƙi Jauhar. Nan take jarumi Hamaru ya amince da wannan shawara ta abokinsa Shaltur. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa Shaltur ya raba dakarunsa gida biyu, ya bar kaso guda a nan bakin hanya. Ɗaya kason kuwa sai suka bi shi suka ɗunguma, gaba ɗayansu suka durfafi ƙauyen Lamrash. Sai da suka shafe tafiyar kwana guda da yini ɗaya sannan suka iso ƙauyen. Daga nesa da mutanen ƙauyen suka hango su sai suka razana, domin sun yi zaton ko dakarun su mame ne suka kawo hari. Amma da suka ƙara matsowa kusa aka gansu ɗauke da tutar birnin Mairut, sai hankalin kowa ya kwanta. Da zuwa sai suka tambayi gidan mai gari aka kai su. Hannu biyu mai garin ya karɓe su ya sauke su a wani ɓangare na gidansa. Bayan an kawo su Hamar ruwa sun sha sun ɗan huta, sai mai garin ya dawo gare su aka gaisa, sannan ya tambaye su abin da ke tafe da su. Hamaru ya yi gyaran murya ya ce, "Mu dakaru ne na musamman waɗanda Sarki Saihan ya tura zuwa wani aiki na musamman, amma ya turo mu nan ne da saƙo zuwa ga ‘'yar uwarsa Gimbiya Zuslema. Ina fatan dai tana nan a nan ƙauyen tare da ku kamar yadda sarki ya sanar da mu ko?" Ko da jin wannan batu, sai mai gari ya yi murmushi ce, "Tabbas Gimbiya Zuslema na tare da mu, amma tun ɗazu ta tafi can ƙarshen gari tare da abokan aikinta domin duba waɗansu marasa lafiya. Ya kamata a ce tuntuna ma ta dawo tun da ba ta saba kaiwa yamma ba war haka ba." Ko da ji wannan batu sai Amaru ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ji a jikinsa cewa lallai ba lafiya ba. Kawai sai miƙe tsaye cikin alamun fargaba ya ce, "Kana nufin kullum sai ta je can ƙarshen garin ne kuma tana dawowa kafin wannan lokaci?" Mai gari ya ce, "Ƙwarai kuwa, kuma yanzu nake shirin aikawa a ga dalilin daɗewar tata sai gashi kun zo." Ko da jin haka sai Hamaru ya ce, "A yi min kwatancen hanyar da zan bi na isa inda Gimbiya take." Mai gari ya ce, "Yamma za ka nufa babu kwana, idan ka yi tafiyar rabin sa'a za ka iske unguwar Tarlif, a can ne za ka riske Gimbiya." Ko da ji wannan batu sai Hamaru ya dubi Shafaru ya yi masa inkiyar ya bi shi su tafi tare, sannan ya dubi Shaltur da sauran dakarun nasa ya ce, "Ya kai abokina Shaltur, ina ga ko kuma ku zauna a nan ku jira mu mu je mu dawo ni da Shafarun." Yana gama faɗin hakan suka fice daga cikin gidan mai gari suka isa inda aka ajiye dawakansu suka kamo su, suka hau suka zabure su da gudu suka nufi hanyar da za ta kai su unguwar Tarlif. Ita dai wannan unguwa ta Tarlif a can ƙarshen ƙauyen Lamrash take, kuma a wajen gari sosai take. A wannan unguwa ne aka sami marasa lafiya a yau da yawa saboda a daren jiya 'yan fashi suka kawo harin bazato domin su karɓi cinikin kifin da aka yi da yamma. Wani akasi da aka samu shine ba su sami kuɗin ba, alhalin 'yan leƙen asirinsu sun tabbatar musu da cewar lallai kuɗin na nan a cikin ƙauyen ba a fita da su ba. Bisa wannan dalili ne 'yan fashin suka ƙi fita daga ƙauyen har gari ya waye, kuma suka tattaro gaba ɗaya mutanen unguwar mazansu da matansu suka ɓoye su a cikin gidan mai unguwa, kuma suka rinka fitar da su akan cewa idan ba a fito musu da waɗannan kuɗaɗe ba sai sun kashe kowa da kowa. Take suka kashe mutane uku, maza da yara ƙanana guda biyu. Ko daga nan haka sai Gimbiya Zuslema ta fusata ta miƙe tsaye ta gabatar da kanta A matsayin 'yar uwar Sarki Saihan, kuma ta ce da su za ta ba su kuɗi ko nawa ne suke buƙata idan har za su daina kashe mutanen unguwar. Kurji wannan batu sai shugaban 'yan fashin ya ƙyalƙyale da dariya kuma ya kamu da farin ciki. Kawai sai ya zo dab da ita ya dube ta. Cikin murmushin mugunta ya ce, "Ta ya za ki ba mu kuɗin da muke buƙata alhalin kina nan a tsare?" Gimbiya Suslema ta ce, "Ina da kuɗaɗe masu yawa waɗanda na taho da su nan ƙauyen Lamrash, amma suna can gidan mai unguwa." Shugaban ɓarayin ya ce, "Nawa ne adadin kuɗin da kika zo da su?" Gimbiya Suslema ta ce, "Za su kai dinari 450,000, kuma na zo ne da su domin na taimaka wa talakawan da ke buƙatar taimako." Ko da haka sai shugaban ɓarayin ya yi ɗan guntun murmushi ya ce, "Tabbas dinari 450,000 kuɗaɗe ne masu yawa. Sun ishe mu mu yi hutun fashi na kwana 40. Yanzu ta ya za ki aika a ɗebo waɗannan kuɗaɗe a kawo su nan ba tare da asirinmu ya tunu ba? Kina ganin cewa tun daren jiya duk wanda ya shigo unguwan nan ma daga wata unguwa sawa nake a kamo shi a kawo shi nan cikin wannan ɗaki don kada ya je ya kai rahotonmu." Gimbiya Suslema ta ce, "Ina son ka bar ni na je na ɗauko kuɗin." Shugaban 'yan fashin ya daka wa Gimbiya Suslema tsawa ya ce, "Kada ki raina mini hankali mana. Kina nufin na sake ki daga nan ki je ki gaya wa mai gari muna nan ko? Ya turo dakarunsa su zo su yaƙe mu kenan ko?" Cikin alamun firgici da alamun damuwa, Gimbiya Suslema ta ce, "Ta yaya zan yi haka alhalin rayukan mutanen wannan ƙauyen na hannunku?" Shugaban 'yan fashin ya yi murmushin mugunta ya ce, "Ai duk da haka dai ba za mu aminta da ke ba. Abin da nake so da ke shine ki rubuta takarda mai ɗauke da hatiminki zuwa ga mai garin ƙauyen nan. Ki ba shi umarnin ya bayar da wannan dukiya wadda kika zo da ita gaba ɗayanta a kawo miki. Kuma a cikin takardar ki gaya masa cewa kin tarar da marasa lafiya da yawa a nan. Shi yasa kika daɗe ba ki dawo ba. Za mu haɗa ki da wakilanmu mutum uku waɗanda za su yi basaja da mutanen unguwar. Ko yaya suka ga za ki wani abu na rashin gaskiya ko yunƙurin tona asirinmu, za su kashe ki nan take." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Suslema ta ce, "Shikenan, na amince da wannan tsarin." Nan take kuwa shugaban 'yan fashin ya zaɓo waɗansu zaƙwaƙƙuran dakaru guda uku daga cikin yaransa, ya haɗa su da Gimbiya Suslema, suka yi hawa suka fito daga cikin unguwar Tarlif suka durfafi can inda gidan mai gari yake. Al'amarin su jarumi Hamaru kuwa, lokacin da suka baro gidan mai gari, shi da Shafaru suka tunkari unguwar Tarlif, sai da suka yi ‘yar tafiya mai ɗan tsawo kaɗan kawai sai Shafaru ya ga Hamaru ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Cikin sauri shi ma Shafaru ya tsaye da nasa dokin kuma ya yunƙura zai buɗi baki ya tambayi Hamaru dalilin da ya sa ya tsaye da su. Sai Hamaru ya yi masa nuni da ya shiru. Nan take Hamaru ya sauko daga kan dokinsa ya tsugunna ya kara kunnensa a kan ƙasa. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur ya janye dokinsa daga kan hanya ya shigar da shi cikin duhuwa. Shi ma Shafaru sai ya koyi da shi da sauri, ya zama na cewa da su da dawakan nasu duk sun ɓace a cikin duhun ciyayi. Jim kaɗan da faruwar hakan kuwa sai ga Gimbiya Suslima tare da waɗannan yaran shugaban 'yan fashin bisa dawakai. Koda suka hango su daga nesa sai Hamaru ya ƙare musu kallo, sannan ya dubi Shafaru a cikin raɗe ce, "Waɗannan mutanen 'yan fashi ne suka yi shigar mutanen ƙauyen nan." Kurjin haka sai Shafaru ya dube shi cikin alamu mamaki ce, "Yaya aka yi kasan hakan?" Hamaru ya ce, "Saboda inda mutanen ƙauyen nan ne ba za su saka Gimbiya Suslema a tsakiyarsu ba, su kuma waɗannan ka dubi yadda suka kewaye ta mana, dama da hagu da bayanta, kuma ina da tabbacin sun yi hakan ne saboda tsoron kada ta gudu. Abin da nake so da kai shine da zarar sun iso dab da mu, mu afka musu, kuma kisan farar ɗaya nake son mu yi musu. Ka bar ni da mutane biyu na gaba, na bar maka na bayan." Ko da jin haka sai Shafaru ya murmushi yana mai amsa umarni. Ai kuwa su Gimbiya Suslema na zuwa dab da inda su Shafaru suke ɓoye sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.